'Yar Gado, Episode 8, Episode na 8. Ya ce, "To, akwai alluran da zan mata, amma gaskiya ku dafa mata abinci mai nauyi, saboda yana sa jin yunwa. Zan yi ne akan tsamin da jikinta ya yi, sai kuma kaluluwan nan." "Ok, ba damuwa," ya ce. "To, gyara a yi miki allurar." Na fashe da kuka na ce, "Na shiga uku, ka ce allura mai ƙarfi ce, ba na so ni kam." "Haƙuri za ki yi, idan zafi ne babu, amma za ta amfane ki ne, za ki ji daɗin jikinki, duk zai sake, ba ki ga fuskar ki ta ɗan sauka ba?" Na kalli yaya na ce, "To ka riƙe ni yaya dan Allah." Yayi kamar bai ji ba, sai da na maimaita sannan ya matso ya kama ni, na kuwa ci kwikwiye shi. Da ƙyan na yadda yaya ya ɗan buɗe jikina kaɗan, Aliyu ya min allurar, yana gamawa na ji ƙafar ta ƙage. Na ce shi kenan ƙafar ta mutu kenan, ba ni ba tafiya kuma. "A me zai hana tafiya? Ki yi haƙuri za ta sake, haka take. Ni zan wuce, don Allah a riƙa bata abinci a kan lokaci in dai ana so ta warware da wuri." Yi sallama ya fita. To haka ya dinga jinya ta har wajen sati 2, shine wanka, shafa mai, bani abinci, na yi kyau kamar ba jinya nake yi ba. Na ji sauƙi, amma sai na naɗe na ce ba zan iya tashi ba sai ya ɗauke ni ya kai ni falo don in yi kallo, idan na gaji da zama shi zai ɗauko ne maido da ni. Abin da ya kawo hakan kuwa tun allurar da Aliyu ya min na ce ƙafata ta mutu ba zan iya tafiya ba, to shi yasa yake yawan ɗauka ta. Wani shaƙiyancin kuma cikin dare sai na sa ihu, za ka gan shi da gudu ya zo ɗakina ya ce, "Ke lafiya?" Amma sai na ce ni na yi mugun mafarki ne ina jin tsoro, to sai ya ɗauki filo ya kwanta a ƙasa har gari ya waye. To, ire-iren shaƙiyanci na da yawa, muna nan har ya koma aiki, tun da ko ya koma ya share ni ko kallon ƙofar ɗaki na baya yi. Wani salo da ya ɗauko kuma yanzu shine sai ya zauna a falo yana waya da budurwa. Na dinga kaiwa da komowa kenan hankali na tashe, kishi turnuƙe ne yake yi. Fa'iza tana lura da yanayina a gidan sai ta koma ɗaki tana dariya. Na rasa ya zan yi saboda ban ga fuska ba. Ni a tunanina abin da ya dinga yi min da bani da lafiya so ne, ashe ba haka abin yake ba, gashi a kullum son shi ƙaruruwa ke yi a raina. Da ya gane, sai ta dariya yana faɗin, "Yes, I love you." Ma'ana, eh ina ƙaunaki, ko kuma "I miss you," ma'ana na yi kewarki. Ire-iren zancensa kenan, komawa nake yi ɗaki na ci kukana na gode wa Allah. To, ana haka bikin Dr. Aliyu ya gabato, baya zama a gida, idan ka gan shi sai ƙarfe 1 dare ko 2. Ni ko bana bacci, idona na kan agogo. Ita kuma Fa'iza bata san wainar da ake toyawa ba. An yi bikin Aliyu, an gama, ya yi Salisu yanzu baya dawowa da wuri. Na shiga rama. Fa'iza ta lura ta tambaye ni me ke damuna haka. To da yake ina neman mai bani shawara sai na fashe mata da kuka. Ta rungume ni ta ce, "Gaya min damuwarki." Na kwashe na sanar da ita. Ta ce, "Kenan dai da matsala." Ta ce, "Yanzu in baki shawara ki kwashe ki gaya masa ke mai miji." Ta ce, "Allah ba zan faɗa ba." Ta ce, "To ni kan ina tsoron ki ne wani sa'in, ki zo ki haɗa ni da yayana." Na ce ba zan faɗa masa ba, ba ki ga baya sakan min fuska ba, tunda na ji sauƙi? Ta ce, "To yanzu abin da za ki yi shi ne ki dinga yi masa girki, kwalliya, idan kin ga ya dawo ki je ki tare shi da sauri ki yi masa sannu da zuwa ko ba zai amsa ba, kin ji?" To ai ina masa Fa'iza. A ba irin yadda za ki dinga jan hankalinsa ba ne kike yi ba. To ya zan yi? Ok, to ki bari zan nuna miki. Suna haka sai suka gan shi ya shigo da wata budurwa. Sai ku ta ce da su, "Sannunku." Baki suka buɗe ita da Fa'iza suka kalli juna. Shi ko gogon bai kalli inda suke ba, ya riƙe yarinyar zai kai ɗakinsa.
Haba, sai na yi kukan kura, sai gani a gabansu na tare hanya ina huci. Gaba ɗaya wani irin kishi ya dabaibaye ni, na ce, ina za ku yaya? Ya watso min harara ya ce, kauce ko in kifar da ke yanzu nan. Na ce, ba zan kauce ba, ina za ka shiga da ita? Ya ce, ɗaki na ko naki, ba nuri da Allah. Ya bangaje ni ya shiga da ita. Sai na fashe da kuka na ce, Allah sai ya saka mun, wallahi ni kan cuta ta kake kana danne min haƙi, a ce har ka iya shigo min gida da karuwa, menene take da shi da ba ni da shi, kai ma shaida ne. Idan da za ta tuɓe na tuɓe, wallahi na fita, ita farinta na mai ne, ni kuma fa. Ba za ta zo ta kamo ni ranta a ɓace, wato idan har bai ji kunyar matarsa ba, ai ya kamata ya ji kunyarta a matsayinta na ƙanwarsa, baya tunanin na je gida na faɗa ko na raina shi, wannan ai zalunci ne babba. Ta ce, yi haƙuri ki yi shiru. Na ce, ba inda za ni, sai na ci mutuncinta wallahi a gidan nan, kuma da mijina ba na zina, abin da ban taɓa yi ba kenan duk tsageranci na. Fa'iza, kina ganin abin da yayan kike mun, ko ɗaki na bai taɓa shiga ba, sai da ya raunata ni, sannan kuma kuka ci ƙarfinta ta ce, ki haƙuri ki ba su, kin san shi sarai, kar ya ce zai da keki, kin ga dai da ƙyar kika sha kwanakin baya, mu je ɗaki mu san abin yi Salsabila. Da ƙyar ta ja ni ɗakinta, ina ta kuka zan fita, ta rufe ƙofa tare da cire makullin. Muna can ta yi ta bani haƙuri tana ta lallashi na, da ƙyar na haƙura da kukan amma zuciyata kamar wuta. Na kwanta a gadonta, a haka bacci ya kwashe ni. Ta buɗe ƙofar a hankali, daidai lokacin yaya ya fito shi da yarinyar da suka zo. Ya ce, mu je Roslyn in sauke ki gida ko, gobe ki zowar haka ki same ni a ofis sai mu zo nan. Ta yi murmushi, ta ce, to dalin mu je. Sai a sannan yaya ya ga Fa'iza tana kallon su, idonta ya ciko da ƙwalla. Ya ɗaura fuska ce, kallon me kike yi? Me kika tsaya yi a nan wajen? Wato laɓe kike mun ko Fa'iza? Ya ƙara so zai make ta, ta rufe ɗakin da sauri, ita kuma Roslyn ta ce, matarka ce hala? Ya ce, a ƙanwata ce, kin manta ba ni da aure? Ok, ka gaya mun fa. To ita wannan girki take maka kenan? Ita kuma waccan share maka gida ko? Ya ce, me kike nufi da hakan Roslyn? A sorry, gani ne waccan ta tare mana ƙofar shiga tana kuka da faɗin maganganun banza. Ba damuwarki ba ce, wuce mu je, ba na son dogon turanci. Suka fice abinsu, ita kuma Fa'iza rufe ƙofar da ta yi da ƙarfi ya farkar da ni. Na ce, lafiya Fa'iza? Ta ce, ba komai, ki yi kwanciyar ki kawai. Na ce, kukan me kike yi, ko yaya ne? Ta ce, abin da ya yi min ciwo Salsabila, ya kamata yaya ji kunyar idona, in ke matarsa ce nifa. Na katse ta da cewa, Fa'iza kenan, kunyar ki zai ji ko ni matarsa, kar ki damu, za mu yi maganin ta gobe in ta dawo. Na tashi da sauri na ce, ye, har ta ji daɗi gobe za ta kuma dawowa ko? Tab ɗijan, za ta gane ba ta da wayo wallahi. Har na ƙosa, sai dai ya sake jigata ni, in dai karuwan nan ta sake shigowa nan ko a mafarki. Yau ma don ya angaje ni ne, ya shammace ni ya ja ta ciki, kuma ke ce kika kulle mu, da na ci mutuncinta, iskancin har gidana? Ta ce, ai laifin yaya ne, idan bai kawo ta ba ba inda za ta zo hannun. Ni ce zan yi maganin su duka, ba na tsoron a mutu, in ma yi wasa sai na faɗa wa fafana. Ya bar ganin dukan da ya yi mun ya kusa kashe ni ya ci bulus, to idan ya sake, wallahi ƙilu za ta haifo bau, saboda ba dawowa za ta yi ba ko haifo shi za ta yi. Son shi ne kawai ya rufe min ido, kuma ina tsoron kar fafa ya ce wani abu, amma a kan wannan karuwar zai sha mamaki na ƙware da gaske. Tun da nake ba wanda ya taɓa ɗora hannunsa a jikina sai familinku. Yaya Sani ne ya fara duka na, sai yaya Salisu, sannan ke da kike ɗaure masa gindi har kika shammace ni kika buga ni da ƙasa. To sa'a kuka ci, ko in ce kuka samu. Sannan hakan bai ishe ku ba, kuka nemi kashe ni cikin dare saboda kawai kalma ɗaya don na ce ina son ku?
Na share hawayena na tashi zan fita. Fa'iza ma hawaye take yi, ta kama hannuna ta ce, ki yi haƙuri, amma kin san koma menene laifinki ne, saboda ke kika ja a dake ki. Dole ne ki rage rashin kunya, kin ga tunda ba son ki yake ba, kamata yake yi ladabi ya daina. Ki masa biyayya, a hankali sai ki jawo ra'ayinsa. Akwai matsala idan har ba saukar da kai kika yi ba. Kullum ke ce a wahalce, kuma kina waƙar wai kina son sa kina son sa, amma baki san yadda za ki yi ba. To zan dinga gaya miki a hankali yadda komai zai yi daidai. Na ce, to bari in yi wanka tunda yayanki ya daina yi min, kuma nasa ya fi daɗi. Idan ni na yi sai na ji kamar ban fita ba. Fa'iza ta yi murmushi ta ce, to ai ke ce za ki yi yadda za a yi miki wankan kullum ba tare da ɓata lokaci ba, amma sai kin dage ba kuma tsiwa. To zan jarraba Fa'iza. Allah ya sa. Bayan na yi wanka na fito falo na zauna, ita ma Fa'iza ta fito ta zauna kusa da ni ta ce, wai me yasa ke ba kya son kwalliya ne? Bayan Allah ya hore miki kyau, gashi, farar fata, wushirya, ido, kai, komai na yanayinki daban ne. Na kalle ta na ce, ƙanwar yaya Fa'iza. Ta yi dariya ta ce, wayanki zai zama na banza ne tun da kin kasa ɗaukar hankalin mijinki. Kin gani a littattafai nake karantawa, ba wai basira ta bace, amma dai muna mu'amala da 'yan mata, ya kamata ke ma ki waye a ce kin fi ni wayewar, amma har na fi ki, ke ce wurare daban-daban, gurin fati, kulob-kulob, kai komai da ruwanki Salsabila. Ko da yake ke ba nan ne damuwarki ba, ke dai neman faɗa ne damuwarki a rayuwa. Yanzu ina son ki natsu, da da yanzu ba ɗaya ba ne, yanzu kin yi aure, bakin ke san abin da zai dinga fitowa kina gaya wa mijinki ya kasance mai daɗi ne kuma a tausashi, sannan a ladabce, ba ɗaga murya ko maganar banza ba ko iko da gadara. Da ɗago na kalle ta, ta ce, yes Salsabila, gaskiya nake faɗa miki, ba son rai ba ko kuma don ya kasance yayana, a'a, wallahi ina son ki ne. Ki tuna tun muna yara za ki dake ni, ki zage ni, amma duk ina shanyewa, gobe idan na ganki bai hana in kula ki. Kina ganin da zan bi ta halinki ko kallonki ba zan yi ba, bare kuma kina matar ɗan uwana. Yanzu yadda bana son ki, da zuga shi zan dinga yi mu taru mu musguna miki. Amma ina jin haushin abin da yake yi miki, har ina tsoron kan nima a yi min irin naki. Na ce haka ne, to na gode, zan kula. Ta ce, to na dafa dankalin turawa, na ga kina son shi sosai. Na ce na gode, kunna mana talabijin mu yi kallo kafin a kira sallar magariba ko? Ta ce to ai da sauran mintuna 40 ma nan gaba. Na ce yanzu ya bi ta kenan su kwana tare a can Fa'iza? To me za ki yi? Haƙuri za ki yi har mu ga dawowarsa. Ni ma abin ya ɓata min rai, ba yadda zan yi ne, kada ni ma na sha duka, amma za mu haɗa da addu'a da kuma kissa. Ba komai Fa'iza, zan yi yadda kika ce, bari in shiga ciki, kaina ya fara ciwo, zan sha magani. To Allah ya sauwaƙa, ni ina nan, amma kar ki yi bacci, kin ga yamma ne. To ba zan yi ba. Fa'iza ta bi ni da kallon tausayi ta ce, oh, yo na ga ta kaina, yanzu haka zan fuskanci wannan idan na auri wanda baya so na? Ta zauna ta ce, yanzu ya zan yi da son Kamilu kenan? Ya kamata in cire shi a raina tunda yaya ya ce gara shi a kan Kamilu. To ni kuma a ɗaki na kalli kaina a madubi daga sama har ƙasa, ba ta inda Allah ya rage ni, kyau dai na fita tsara, ina da shi wanda wasu kan ce min Indiya ko Balarabiya, amma na rasa me yasa yaya baya so na. To ko ina da mugun hali ne? Na zauna na ce, ko da wasu na ƙyamar halina saboda rashin kunyata, ni kuma a gaskiyata nake tsayawa, idan aka yi min abu bana barin bashi. Duk ƙanƙantar laifi sai na rama. Sai dai ana cewa babana ya ɓata ni da yawa har ammita ba ta sona, ita da yayana Kabir da shi ne ma muka fi faɗa. Na yi ajiyar zuciya na kwanta ina kallon silin, daga nan na fara tuna ko ni wace ce.